A ranar Asabar 28 ga watan Janairun shekarar 2022 da muke bankwana da ita ne, Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa sandan mulki ga Sarkin Gaya Alhaji Aliyu Ibrahim a fadar sa da ke masarautar Gaya, biyo bayan rasuwar Sarkin Gaya Alhaji Ibrahim Abdulkadir. A ranar 9 ga watan Fabrairun da ya gabata ne, Gwamna Ganduje ya karɓi bakuncin mai ɗakin shugaban ƙasa Aisha Buhari tare da jagorantar tawagarta zuwa gidan iyayen ɗaliban nan Hanifa, wadda malaminta ya hallaka ta bayan ya yi garkuwa da ita, inda suka miƙa saƙon ta'aziyyarsu cikin yanayin alhini. A ranar 5 ga watan Mayun da ya gabata ne dai, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ayyana mataimakinsa Alhaji Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, inda Alhaji Murtala Sule Garo zai yi masa takarar mataimakin gwamna. Gwamna ya ayyana sunayen nasu ne a ɗakin taro na Africa House da ke gidan gwamnati. A dai ranar 17 ga watan Yunin da ya gabata ne, Gwamna Ganduje ya ƙaddamar da gwajin aikin hajji a aikace a sansanin alhazai da ke nan Kano. Haka kuma a ranar 9 ga watan Yulin wannan shekarar ta 2022 ne, Gwamna Ganduje ya yi wa wasu ɗaurarru guda 90 afuwa, inda aka sake su daga gidajen gyaran hali daban-daban a nan Kano. Gwamna Ganduje ya karɓi bakuncin jagorancin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kano a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata a fadarsa, lokacin da suka gudanar da zanga-zangar lumana domin nuna goyon bayansu ga yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU. Sai kuma ranar 2 ga watan Satumba, gwamna ya rantsar da sababbin komishinoni guda 11 waɗanda suka maye gurbin komishinonin da suka shiga neman takara. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ziyarci majalisar dokoki a ranar 4 ga watan Nuwambar da ya wuce domin gabatar da kasafin kuɗin baɗi, kuma kasafi na ƙarshe a mulkinsa.
Za mu kashe biliyan 245 da 'yan kai domin ci gaba wato na wannan jiha tamu. Wato shi kasafin kuɗi an kasa shi kashi biyu. Akwai ɓangare na manya-manyan ayyuka, akwai kuma ɓangare na wato biyan albashi da kuma ayyuka na yau da kullum. Na manya-manyan ayyuka ya shi ke da kashi 59 bisa ɗari na kasafin kuɗin, sannan kuma na kashewa yau da kullum da albashi shi ya ɗau kashi 41 bisa ɗari. Saboda haka wannan abin da ya kawo mu kenan wannan bangida mai tarihi.
A ranar 22 ga watan Nuwamba ne Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya sanya hannu kan wasu dokoki guda 11, ciki har da dokar kafa hukumar kula da masu buƙata ta musamman. Sa hannun na zuwa ne jim kaɗan bayan da ya karɓi bakuncin sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, Mamman Dauda, a fadarsa.
Waɗannan mutane babu shakka suna buƙatar a lura da su sosai da sosai. Kuma ga hukuma kuma yanzu an yi. Gaban wannan hukuma zai zama memba ne na masu buƙata ta musamman, domin mai ɗaki shi ya san inda yake masu ba.
Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kuma karɓi rahoton aikin hajjin da ya gabata a ranar 2 ga watan Disamba nan da muke ciki, har ma ya zargi hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON da gazawa wajen sauke nauyin da aka ɗora mata. Sannan kuma ya buɗe sabon masallacin Juma'a da ke sansanin alazai domin sauƙaƙawa maniyata gudanar da ibada kafin tafiya ƙasa mai tsarki da kuma bayan dawowarsu.
Duk da matsaloli da aka da hukumar alhazai ta ƙasa, kusan in ce ni ba zan iya tuna sanda hukumar alhazai ta samu matsala da rashin iya tsari kamar na hajji da ta shige ba. Sun kawo canje-canje marasa ma'ana, canje-canje na son zuciya. Ainihin rashin gaskiya ne ya jawo aka samu. Saboda haka ni abin da zan iya cewa hajji da ta shige hajji ce ta hukumar alhazai ta kasa, ta kasa ko ba da gaskiya.
Haka zalika a ranar 22 ga watan Disamba ne gwamna ya ziyarci sabuwar kasuwar magani da ake ginawa a garin Ɗangoro tare da gabatar da jawabi kamar haka.
Babu shakka yadda ake sai da magani a Kano ba za mu yadda a ci gaba da irin wannan hanya ba, domin ana sai da magunguna marasa kyau suna lalata mana matasa, sai da magunguna masu yawa wholesale da ake kira da turanci, to dole ne a yi musu kasuwarsu daban. Wannan kasuwa akwai jami'an tsaro, an musu ofis a nan.
Wani aikin baya-bayan nan da gwamnan jihar Kano ya gudanar shine na karasa aikin samar da wutar lantarki ta jihar Kano daga dam ɗin Tiga. Har ma a ranar 24 ga wannan watan na Disamba, Gwamna Ganduje ya bayyana wa'adin mako 2 ga kamfanin da ke aikin na lallai ya kammala aikinsa domin fara gwajin wutar da za a samar domin haska fitilun titi da kuma bawa matatan ruwa ta Tamburawa.
To A yanzu muna nan Tiga, wannan aiki kusan a ce ya ƙare, domin nan da mako 2 za a sako ruwa a fara ganin yadda aikin zai tafi sosai da sosai. Wannan wuta idan an ɗauke ta za a kai ta tashar mu tattace ruwa ta Tamburawa, domin ba matatar ruwa ta Tamburawa, sannan kuma da wuta ta lantarki ta titina cikin birnin Kano. Saboda haka ina kiran waɗannan contractors su gaggauta, nan da mako 2 za a zo a fara gwadawa a ga yadda abin zai tafi, za mu ga yadda injinan za su dinga juyawa.
Ana sa ran dai Gwamna Abdullahi Umar Ganduje zai ci gaba da ziyarar tare da buɗe wasu ayyuka kafin ƙarewar wa'adin mulkinsa a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 mai kamawa. Daga gidan gwamnatin Kano, Abba Isa Muhammad, Freedom Radio.